Sanda a Somalia sun ce akalla mutane tara ne suka mutu, ciki har da manyan jami'an wani yanki, a har-haren bama-bamai da aka kai da wata mota da ƙungiyar Al-Shabab ta ɗauki alhakin kaiwa. Fashe-fashen da aka yi a garin Beledweyne sun kuma jikkata mutane da dama tare da lalata gine-gine. Masu aiko da rahotanni sun ce mai yiwuwa ne harin na ramuwar gayya ne kan kashe wani babban ɗan ƙungiyar Al-Shabab a ƙarshen mako. Gwamnatin Somaliya dai ta ce an kashe Abdullahi Nadir, wanda tun farko aka sanya tukuicin dala miliyan 3 a kansa ga duk wanda ya bayar da bayanan da suka kai ga cafke shi. A baya bayanan dai ƙungiyar Al-Shabab ta yi asarar yankuna da mayaka da dama a yayin wannan arangama. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani likitan fiɗa a babban asibitin yankin Tigray na ƙasar Habasha ya ce majinyata na ci gaba da mutuwa bakatatan saboda rashin magunguna da samun kulawa. Kusan shekaru 2 kenan da katse layukan lantarki da na sadarwar waya a yankin na Tigray. Wata likita, Dr. Fasika Amdelslasi, ta ce watanni 17 kenan ba a biya ma'aikata albashi ba. Kana ƙungiyoyin agaji sun daina kai magunguna da sauran kayan aikin lafiya. Ta ƙara da cewa masu fama da ciwon suga na mutuwa saboda rashin insulin, yayin da masu ciwon ƙoda ba sa samun wankin ƙodar. A kwanakin baya ne dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi gwamnati a Addis Ababa da aikata laifukan yaƙi ta hanyar hana kai abinci da magunguna yankin na Tigray. Tashin farashin kayan masarufi a Turkiyya ya kai wani sabon mataki da ba a taɓa gani ba cikin shekaru da dama. Ana maganar cewa tashin farashin ya ƙaru da kimanin kashi 83 cikin 100 a yanzu.
Inflation is continuing to rise in Turkey after two straight months of
Wakiliyar BBC ta ce ana ci gaba da samun hauhawar farashi a Turkiyya bayan shafe watanni 2 na rage kuɗin ruwa da babban bankin ƙasar ya yi. Lamarin dai ya fi tasiri ne a fannin kayan abinci da kuma gidaje. Masana tattalin arziki na ganin shugaba Erdogan na son ci gaba da rage kuɗin ruwan kafin zaɓen shekara mai zuwa, inda yake neman wani ƙarin wa'adi. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma za mu je ga rahotanni. Rasha ta dage cewa za ta yi amfani da makaman nukiliya ne kawai idan buƙatar hakan ta taso. Shugaban Chechnya Ramzan Kadyrov, wanda ake wa kallon na hannun daman shugaba Putin, ya faɗa a ƙarshen mako cewa ya kamata Rasha ta yi la'akari da amfani da wasu nau'ikan makaman nukiliya ƙananu a yaƙin Ukraine. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Da yake magana ta tarho da manema labarai, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce irin wannan matakin bai kamata a yanke hukunci a kansa ba haka kawai.
Рамзан Кадыров, который, как вы знаете, с самого начала специальной военной операции очень много сделал.
Ya ce tun daga farkon aikin soja na musamman, Ramzan Kadyrov ya yi ƙoƙari sosai kuma yana ci gaba da ba da gudunmuwa a ɗaukacin jamhuriyar don gudanar da aikin soja na musamman, amma ko ana cikin lokaci mawuyaci, ya kamata a cire son zuciya daga kowane tunani.
Даже в тяжелые моменты все равно, наверное, эмоции должны быть исключены.
A watan da ya gabata, Mr. Putin ya gargaɗi ƙasashen yammaci cewa ba yaudarar su yake ba a lokacin da ya ce Rasha a shirye take ta yi amfani da makaman nukiliya domin kare yankinta. Shugaban Amurka Joe Biden a watan da ya gabata ya gargaɗi Rasha kada ta kuskura ta yi amfani da makamin nukiliya a yaƙin Ukraine. Mr. Putin ya ce irin wannan matakin zai iya sauya yaƙin zuwa wani abin da ba a taba gani ba tun yaƙin duniya na biyu. Sai dai bai faɗi martanin da Amurka za ta ɗauka ba idan har Rasha ta yi amfani da makamin na nukiliya. An kiyasta cewa Rasha tana da makamin nukiliya kusan 6,000. Sai dai da wahala a iya tabbatar ko tana da niyyar amfani da makaman.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA, ta kai sumame wani gidan alfarma a unguwar Lekki da ke birnin Legas, inda ta ce ta gano miliyoyin miyagun ƙwayoyi. Mai magana da yawun hukumar, Femi Baba Femi, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Ga Sadiqa Bikeke da ƙarin bayani daga Abuja.
A cewar Femi Babafemi, jami'an hukumar sun gano ƙwayoyin tramadol guda miliyan 13 a gidan da aka kai samamen, wanda mallakin wani mutum ne da dama ke hannun hukumar kuma take bincike kansa. Sanarwar ta NDLEA ta bayyana cewa hukumar ta samu bayanan sirri ne a ranar 30 ga watan Satumba, Inda ta kai samame gidan da ake zargin an ajiye ƙwayoyin. Ko da jami'an na NDLEA suka kai samamen gidan, babu wani bil'adama da ke zaune a ciki, sai dai waɗannan ƙwayoyi da aka ajiye. Bayan gudanar da bincike, sai aka gano kwalaye 443 na ƙwayar tramadol ɗauke da ƙwayoyi fiye da miliyan 13, inda hukumar ta ce wasu kwalayen ma sun ƙone sakamakon gobarar da ta tashi a gidan a ranar da aka kai samamen. Haka kuma duka ƙwayoyin suna da nau'in miligram 225. Hukumar ta ce tun kafin kama wanda ake zargi mai suna Ugochukwu Nsofo, dama yana daga cikin waɗanda take sa ido kansu. Kama Ugochukwu, wanda hukumar ta ce shine shugaban kamfanin AutoNation Motors, na zuwa kimanin watanni 2 bayan da ta gano kilogram 258 na sinadarin methamphetamine a wani ɓoyayyen ɗakin haɗa magunguna mallakin wani madugun miyagun ƙwayoyi mai suna Chris Emeka Nzewi a unguwar da wannan gidan yake. Sadiqa Bikeke, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya yanzu bari mu je makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda 'yan asalin jihar Maradi ke kokawa da matsalar tsaro da ke daɗa kamari a wannan jiha. Yau da kimanin shekaru 4 kenan wasu yankuna na jihar na fama da matsaloli masu nasaba da hare-haren 'yan bindiga da barayin shanu da satar mutane domin neman kuɗin fansa, har ma a wasu lokutan ake kashe mutane. Daga mai ga rahoton da Cimaila Isu ta aiko mana.
Da waya a ce an yi kwana ɗaya, kwana biyu, a zo aka yi aka sace mutane ba, ko aka zo aka sace dabbobi, musamman kwana ga ƙarin kamari. Da haka muke so gwamnati a yi ƙoƙari a ƙara sojoji can wurin.
Waɗannan ne dai matsalolin da Mahaliya Haɗin Kai, wata ƙungiya ta haɗin gwiwa ƙungiyoyin ci gaban al'ummar jihar Maraɗi, ta zayyano a matsayin masu cimma al'ummomin wasu yankunan jihar tuwo a ƙwarya. Ƙungiyar ta Mahaliya Haɗin Kai ta ce bayan dogon nazarin al'amuran da ke faruwa yau da kullum ne a waɗannan yankuna, suka fitar da ita sanarwar don bayyana wa al'umma halin ni'yasin da mutane ke ciki, lamarin da suka ce duk da jan namijin ƙoƙarin da gwamnati ke yi, sai daɗa kamari yake. Sanarwar da Dr. Muhammad Mati, shugaban ƙungiyar Muradi, ya fassaro da Hausa, ta ba da shawarwari daban-daban kan yadda suke ganin in an yi za a shawo kan wannan matsala.
Akwai kayan aiki, kuma ana ƙara kayan aiki ko da yaushe. Mun gani ko cikin kasan kasa ana ƙara kuɗi saboda a siyo makamai, a ƙara musu kayan aiki, a ƙara musu ƙarfi. Kamar yadda muka gani an yi wasu jihohi, muna so mu ma matasanmu na jihar Maradi a yi ƙoƙari a ɗauki wasu cikinsu wanda za su kama ma waɗannan sojoji namu wajen yaƙi da wannan ta'addanci. Akwai samari da yara wanda suke nan suna gadi, sai dai abin ya haikarin su da kibiya da wani adda da wani abin gaba ku iya yaƙi da wanda suke da bindigogi bayewa. To kuma sojoji ba su iya suka ci ko ina, suna iyakacin ƙoƙarin su, tunda mun gani har yan uwan Najeriya wani yawa ya kai musu namu suke kira su su kama musu kai musu ɗauki.
Sai dai in ji Alhaji Dauda Tankama, sakataren watsa labaru na Mahwaliya Haɗin Kai, bata tsaya a nan ba. Ko baya ga matakan da ake ɗauka na soja, kamata yi a kewaye Alkur'ani a garuruwan.
Akasari abun ana samun duk mutanen nan suna samun abokan tahiya a cikin gari, sai da ɗan gari ake cin gari. Dangance da haka nan muka ce makami na biyu a samu a sa Ƙur'ani kowane gari a kewaya, da wanda ya sani da wanda ya gani ya ƙyale kan Ƙur'ani. In aka yi wannan, to muna ganin alamar abin zai kawo sauƙi. Yau shekara 4 mutane suna nan ana wayo yo kaina, kullum abin karuwa yake, kullum abin karuwa yake. Saboda akwai yanzu haka nan wajen Gidan Rimji, a jiya mun samu rahoton mutanen da suka baro garuruwan su suka dawo wasu garuruwa, dangance da wasu mutane suka ga suna yawo. Kenan ya wuce a ce zaman ɗaɗɗar, zaman rashin kwanciyar hankali wanda ba ka iya ka ci abinci cikin kwanciyar hankali, ba ka iya ka sha ruwa cikin kwanciyar hankali, kai ba ka kwance kwance ba, iyalinka ba hankalin su kwance ba. Kenan abin sai dai a yi addu'a.
Daga ƙarshe sanarwa ta kira ga ɗaukacin 'yan asalin jihar Maradi da su ba da gudunmawa daidai ruwa daidai tsaki da haɗa ƙarhi da ƙarhe tare a yaƙi wannan matsala. Yankunan da wannan lamari ya shafa a jihar Maradi sun haɗa da gundumomin Madarunfa, Gidan Rimji da Kwara da kuma Tesawa.